أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, a yau ma muna tare da ku akan fassarar wani mafarki, wadda mafarki ne mai tada hankali ƙwarai, wanda da yawa idan sun yi wannan mafarki ba ma sa iya tashi su faɗa, ko ma ba ma sa iya buɗe baki su tambaya, saboda mafarki ne mai ban tsoro, mai tashin hankali, a wadda ya fi kowane mafarki tayar wa mutane hankali, wanda ta wani fuskar kuma sai su ki tambaya, kuma mafarki ne mai alheri a cikinsa, kuma mafarki ne da gargaɗi ga mutum akan ya daina wani abu. Ba kowane mafarki ba ne muke tafe da shi a wannan tsari. Shine fassarar mafarkin mutumin da ya ga gashi nan yana mu'amala irin ta aure da mahaifiyarsa, wato yana saduwa da ita, ko mu ce yana jima'i da ita. So idan har mutum ya ga irin wannan mafarki, mahaifiyarsa ce ke saduwa da ita, so yaya fassarar mafarkin yake? Insha Allahu rabbi, ku biyo mu, za ku ji bayani gamsashe akan wannan mafarki insha Allahu. Idan har mutum ya ga gashi dai ya yi mafarki yana saduwa da mahaifiyarsa, kuma lokacin da yake saduwa da ita yana cikin farin ciki da wannan saduwa da yake yi da ita, to shi wannan mafarki da ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da shi cewa abin alheri ne gare shi, yana son mahaifiyar nan tasa ƙwarai, yana mata yadda duk ya kamata insha Allahu rabbi. Sannan wannan ɗa, idan har ya ga yana farin ciki da wannan saduwar, yana son mahaifiyar ne, sannan kuma yana aiki irin wanda take so, ma'ana kuma yana aiki a wadda don neman misali ta yarda da shi, yana to wasu abubuwa don neman mahaifiyar ta so shi, ta yarda da shi. Sannan kuma idan har mutum ya ga irin wannan mafarki, to kai tsaye wannan yana nuna cewa ko shakku kar yayi, yana biyayya a mahaifiyar ne insha Allahu rabbi. Wannan kun ga mafarki ne mai daɗi wanda babu tashi, babu damuwa a cikinsa. Idan kuma misali mutum ya ga misali yana saduwa da mahaifiyarsa, amma kuma mahaifiyar tana cikin, shi yana cikin ɓacin rai da wannan abu da tashin hankali, to yana nuna abin da yake aikatawa yana tayarwa mahaifiyarsa hankali, abu ne wanda ba daɗi. Ita kuma mahaifiya in ta yi mafarki tana saduwa da ɗanta, so sannan kuma da ta yi mafarki ga ta nan cikin fushi da damuwa, kuma har tana kuka saboda faruwar hakan, to kai tsaye wannan yana nuna cewa ɗan baya mata yadda take so, sai ta yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da ɗan ya zama yana mata yadda ya kamata. Wannan shine, nan muka zo ƙarshen bayanin fassarar wannan mafarki. Ga masu bibiyar mu, insha Allahu rabbi, idan da wani abu saɓanin haka, a iya bibiyar mu a tuntuɓe mu. Wannan shine, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.